Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatil uludu kasfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Alhaji kacen yi bidiyo akan wannan kifin. Wayansu suna kiran shi sarki. Wayansu sun ce ɓarya kakan shi, kokon kan shi, ƙashin kan kenan. Ina son yi bidiyoyi da yawa akan ƙashin kan wannan kifin kawai. Amma kafin nan yau ina son hau live saboda akwai wani littafin da aka bani. Sun ce in karanta sannan ba da shi a TikTok fi sabilillah. To bidiyo ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ba zai yi ba. Shine zan yi live. In ina live, idan kana son bidiyon ka ɗauka. Idan ba ka so ka wuce. Idan na yi wannan kisan na gama, zan yi bidiyo akan ƙashin kifin. Ta hanyar samun aure, ta hanyar samun buɗi, ta hanyar samun kuɗi, ta hanyar samun farin jini, ta hanyar samun biyan buƙata. Waɗanda suka haukace ko farfaɗiya, yana maganin hauka, yana maganin farfaɗiya. Farfaɗiya abin da yake jawowa jijiyoyin kan ɗan adam. Jijiyoyin kan ɗan adam, akwai jijiyan da baya kai jini yanda ake buƙata, ko yana kai jini da yawa ko kuma yana yankewa daga baya ya kawo. Idan ya yanke daga baya, idan ya kawo jini, dama jinin ya daɗe yana tsaye ai. Jinin zai dawo da ƙarfi. Idan jinin ya dawo da ƙarfi, sai ya saukar maka da shi a kwakwalwanka kaɗan. Don wannan ya taɓa kanka ɗin ne za ka ji ciwon kai, kuma ka je jiri haka kawai ka faɗi kana farfaɗiya. Shaye-shaye yana yi. Da tabbas farfaɗiya na gaskiya, amma yanzu farfaɗiyan yanzu duk ƙwaya ne. Shi yake jera mutane kai.